Dole kanwar na.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na ɗan gajeren lokaci. Kuma dai muna ƙara taya murna ga al'ummar musulmin duniya baki ɗaya na wannan baiwa da Allah Ta'ala ya zamto ya azurta mu da shi a cikin wannan wata, wato na samun Imam Ali alaihi salam. To kuma muna ƙara sanar da ku cewa za ku iya turo da saƙonninku a rubuce, sannan kuma idan lokaci yi, kamar yadda muka yi alkawari da insha Allah za mu buɗe layi domin amsa kiranku, wanda kuma muna ƙara sanarwa dangane da mawaƙa su ma su ƙaruso kusa domin idan lokaci yi su ma su isar da nasu saƙon. To insha Allah za mu koma ga malam. Kamar yadda abin nan da ya gabata mun gama tambaya ta farko kenan, insha Allah za mu je tambaya ta biyu, wanda kuma shine muna so ya zamto kuma mana bayani dangane da yadda haihuwansa ta kasance, wato haihuwar Imam Ali alaihi salam.
Na'am.
Na'am.
To, malam, akwai littafin Gadir.
Su'atul Gadir.
Littafin Gadir na Allama Amini.
Amini.
Muhaƙiƙul Amini.
Sosai kuwa.
Wanda yake ya yi ta haƙiƙi sosai, kuma sannan bawan Allah ɗin yakan kawo hadisai da kuma ya yi ba hanyoyi na ingancin hadisai ɗin.
Wato ya faɗaɗa sosai wajen bahas.
Ya faɗaɗa sosai, saboda wannan littafin mujalladi 14 ne.
Na'am.
Ala ya talin wanda yake a guri na kenan.
Na'am.
To ya kawo hadisi dogo daga Jabir bin Abdullah al-Ansari, wanda shi wannan Gadir ɗin, Kitabul Gadir, mutum zai iya duba juz'i na 9 kenan.
Na'am.
Yau a Jabir bin Abdullah al-Ansari, wanda yake sahabin manzon Allah ne, Yana cewa ƙala sa'altu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ice na tambayi manzon Allah an miladi Ali bin Abi Talib, dangane da haihuwar Imam Ali alaihi salatu wassalam.
Sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Haihuwar Imam Ali.
Itan biye shi me ya faru, saboda kaga ko mutum ka ji an tafi tambayi haihuwansa Ya ta kasance, ai babba ne.
Na'am. Haihuwansa ya ta kasance. Gaskiya ne.
Faƙala wa kenan? Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Ice laqad sa'altani an khairu mauludin wulida fi shabihil masih, ka tambaye ni akan mafi alkhairin wanda aka haifa, kamar yadda aka haifi Masih Isa bin Maryam.
Haifa,
Ice inna Allaha tabaraka wa ta'ala, Allah maɗaukakin sarki, khalaqa aliyan, ya halicci Ali, min nuri, daga Daga hasken manzon Allah kenan ko?
Daga haske na. Allahu akbar.
Wa khalaqani min nurihi, kuma shi Allah ta'ala ya haliccan daga haskensa kenan. Ali daga hasken manzon Allah yake, manzan Allah daga hasken Allah yake.
Manzan Allah. Hasken Allah Ta'ala, na'am.
Shine faɗin Allah da yake cewa Allahu nuru samawati Yanzu ka ga wannan hasken da muke gani a ya cika duniya, ya cika fada.
Samawati wal ard. Sosai Sosai kuwa.
Ko? Za mu ce wannan hasken Allah ne? Za mu ce Allah ce Allahu ko?
Nur sama. Na'am.
Sai ɗauko sai ce nuru samawati Ko?
Samawati wal ard.
To wannan kadiya din hamliya, sai mu ce Allah ta'ala shi ne wannan hasken sama Sama da ƙasa.
Haske na sama da ƙasa.
Me haske ne? Shine abin da ake cewa zahirun fi nafsihi wa mudhirun li ghairihi.
Ghairihi.
To Allah ta'ala, wannan hasken da muke gani na sama da ƙasa ya cika wannan fada din, shine Allah ta'ala? Shine Allah?
A wani mutum.
La, ba shine Allah ba.
Ne mutum.
To abin da yake nufi, wannan hasken da ya cika fada, wannan hasken da muke gani na rana da wata da hasken komai, to ya samu ne daga hasken manzon Allah da Imam Ali salamullahi alaihi.
Sosai kuwa, sai dai mu ambace shi daga sha'airullah.
Saboda haka ake ce musu sha'airullah.
Sosai kuwa.
Wanda ya girmama sha'airullah fa innaha min taqwal qulub.
Min taqwal
Dan haka wannan milad din da muka zauna muna maulidi, me ya sunansa?
Tunawa da sha'air na Allah.
Me kenan zai taqwal qulub.
Sosai kuwa.
An lura da wannan? Wannan mata mutane su riƙa lura mana, an gane.
Hadafi kenan.
Hadafi.
Na.
Ha, manzon Allah yake cewa wakilana min nurin wahid, gaba ɗaya mu daga haske ɗaya muke.
Sosai kuwa.
Ice thumma inna Allah azza wa jalla, Allah maɗaukakin sarki, naƙalna min sulbi Adama fi aslabi tahira.
Allahu akbar. A tare.
A tare.
Na'am.
Ciro mu ni da Imam Ali daga tsatsan Adam salamullahi alaihi zuwa ga tsatso mafi tsarki, ila arhamin zakiya, zuwa ga Mahaifofi wanda suke tsarkaka.
Mahaifa. Sosai kuwa.
An lura ko?
Sosai kuwa.
Mahaifa wuce mahaifofi.
Mahaifofi.
Tsarkaka.
Sosai kuwa. Jam'i kenan.
Manzo Allah ya ce fama nuqiltu min sulbin illa wa nuqila Aliyu ma'i. Ba a ciro ni daga wani tsatso ba face tare da Aliyu, tunda muna tare tare.
Wato suna tare, Sina sina. Na'am.
Shine wani Bayahudi iso
Wata kallo baka fi sajidin kenan.
Yawwa, wani Bayahude ya zo sami Imam Ali, ya zo sami Imam Ali, ice to shi Adam ya fi manzan Allah.
manzan
Ice saboda me? Ice Adam mala'iku sun masa sujada.
Wai.
Shi kuma manzan Allah ya mala'iku bai sun masa sujada ba. Sai manzan Allah ya ce, sai Imam Ali ce masa lokacin da mala'iku suke wa Adam sujada, mu ne a tsatsan Adam ɗin, sannan mala'iku suke mai sujada.
Dalilin kenan.
Dalilin kenan.
Sosai kuwa.
Mu ne a tsatsan Adam salamullahi alaihi. An lura ko?
Wato wannan girman da Adam yake tare da shi na wannan bayin Allah da suke tattare da shi.
Yawwa. Don haka a lokacin da Adam zai tuban mu Allah maɗaukakin sarki, da ya ɗaga kansa sai iga an rubuta sunan manzon Allah da sunan Imam Ali, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Ali waliyullah.
Kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sallallahu
An lura?
Na'am.
Sai Adam yake, annabi Adam yake tambaya waye wannan? Sai Allah maɗaukakin sarki yake ba shi labarin wane ne manzon Allah kuma wane ne Imam Ali salamullahi alaihi. Saboda haka lokacin da ya zo tuba, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, to wa'annan kalmomi din da ya gani su yayi tawassuli da su.
Rabbi kalimat. Wato abin ya bashi mamaki har ga wasu suna wanda Allah ta'ala ya gwama waɗannan sunan da nasa.
da shi Da nashi. An lura?
Na'am.
Ba mahallin muke ba, duk da yake muna babun maulidi ne.
Sosai ko.
Yawa.
Na'am.
Ice ba za a ciro ni daga wata mahaifa ba ko wani tsatso face tare da Ali muke tafiya ake ciro mu. Ice falan nadal kadhalik, ba mu gushe haka nan ba.
Ana tafiya a haka.
Muna tafiya haka hatta stauda'ani khaira rahimin, har sai da Allah ya ajiye ni mafi girman, mafi girma, mafi alkhairi, mafi girma, ka lura ko?
Alkhairi. Alkhairi. Na Mahaifa.
Na mahaifa. Wahiya Amina bintu Wahab, ita ce Amina mahaifiyar manzon Allah, ita ce Allah maɗaukakin sarki ya sanya manzon Allah a ciki.
ya sanya manzan
Wastauda'a aliyan khaira rahimin, ya sanya Imam Ali alaihi salam shi ma mafi girman mahaifa.
Mahaifa.
Wahiya Fatima bint Asad, ita ce Fatima yar Asad.
Wato tun daga Adamu suna tafiya sai da a zo ne ya zama an rabu.
Suna tafiya. Suna tafiya.
Manzo Allah ya abin nan samu kansa a mahaifa na sai da Amina alaihi salam, shi kuma Imam Ali alaihi salam a mahaifa na Fatima binta Asad.
Wannan shi ne. Ice wa kana fi zamanina rajulun, ice a zamaninmu akwai wani mutum abidun gahidun, wani mutum mai bauta mai kuma gudun duniya.
Zuhudu.
Yuqalu lahu Mubrim ibn Du'aib ibn Shuqban. A wannan zamanin sunansa Mubrim ibn Du'aib ibn Shuqban. Qad abadallaha ta'ala, manzo Allah ce wannan ya bauta ma Allah madaukakin sarki, shi wannan Mubrim ɗin, 270 sana.
270.
270.
Wai Allah, an fafata.
Da a wannan addini yake? Addinin Annabi Ibrahim salamullahi alaihi. Abdul Muttalib da kake gani, wanda yake baban Abu Talib, da Hashim kakan manzon Allah, da wa'annan suna zaune suna bauta ne akan addinin Annabi Ibrahim salamullahi alaihi.
Ibrahim alaihi salam.
Abdul Muttalib ba muna magana akan shi ba ne saboda cewar ga wani ya bauta. To da ya ike bautan? Saboda ka san mutane ne, ka san shubha. Duk manzon Allah yake faɗin wannan magana din. Yana bauta ne da abin da Allah madaukakin sarki, saboda akwai ai waliyullah. Shi akwai wani mutum abid kuma waliyullah.
Waliyullah.
Akwai Kidir salamullahi alaihi a zamanin Annabi Musa.
Musa.
Allah ta yana ta bautan Allah, yana ta bautan Allah a wannan zamani. To sai da shekara 270 yana wannan bautar. Yake cewa lam yas'alillaha hajatan, bai roƙi Allah wata buƙata ba.
Ba.
Fa ba'atha Allahu ilaihi Aba Talib, sai Allah ya tura mishi Abu Talib
Allah.
gurin wannan Mubarim ɗin.
Wannan bawan Allah.
Wannan bawan Allah ne. Falamma abasarahu al-mubrimu qama ilayhi wa qabbala ra'sahu wa ajlasahu bayna yadayhi thumma qala man anta. Lokacin da ya gan shi sai ya miƙe ya sumbance shi, ya ce masa ya sumbance, ya ajiye, ya zaunar da shi kusa da shi.
Girmamawa.
Girmamawa. Shi kai wane ne? Ya tambayi Abu Talib, kai waye? Ƙala ice sai ike ce masa, faƙala rajulun min Tihama ko min Tihama, wani mutum ne daga cikin garin Makka. Ka lura?
Na'am.
Faƙala ice min ayyi Tihama, a wace Tihama din? Ice faƙala min Bani Hashim, ina cikin wato ƙabilar Banu Hashim.
Ƙabilar
Fa wasabal abidu faƙabbala ra'asahu, sai wani abid din yayi tsalle ya zabura ya sake sumbantarsa. Sun maƙala, sannan ya ce ya haza, ya ce da shi Abu Talib, ya ce ya kai, innal aliyal a'ala, Allah maɗaukakin sarki ne Aliyul a'ala ko?
Abu Talib, Sosai kuwa.
Alhamani ilhaman, ya yi mini wato ilhama.
Na'am.
Kamar yadda ka san mahaifiyar Annabi Musa, Allah ta'ala ya mata ilhama ne.
Sosai kuwa.
Ya mata wahayin nan ilhama ce. Ko amma ta samu nutsuwa da wannan abu.
Sosai kuwa.
To shi ma kamar haka Allah ta'ala yakan yi magana da bayinsa saboda hanyoyi Aha, muna da hanyoyi ta samun ilimi.
Ilhama. Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Akwai daga ciki akwai hanyar hadas, to akwai kuma ilhama, wanda yake wani abun kai ba za ka san hakikaninsa ba.
Ilhami,
Me yasa ba za ka san hakikaninsa ba? Saboda ba ka da wannan, baka shiga fagen ba ne.
Lallai.
Yanzu kamar wahayi, saboda ina ta wannan bayani ne saboda ka san masu shakka, to ya kaza, ya akai kaza, ya akai kaza.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Za ka ji mutum ya yi maka tambaya wacce za ka ce masa idan ina maka tambaya ya aka yi a imma ɗinku 12 ne, kaga kai ba kai ka sa imma ɗin suka taba 12 ba, dan me za ka tambaya?
Sosai kuwa. Allah shi ya zaɓe su.
Allah shi ya zaɓe su.
Sosai kuwa, ya ce su kasance kuma guda 12.
To kaga yanzu wannan tambaya ta dace? To zaka ji irin wannan wasu tambayoyi za su baka dariya. An lura ko?
Na.
To wannan kenan abin da nake so ka gane cewar yanzu wahayi, mutum ya zo ya tambaye ka ya wahayi yake, za ka bashi labari?
To.
Za ka iya bashi labari? Wa isan haƙi wanda aka yi Aha.
Sai wanda ai masa wahayi. Shi ya san haƙiƙanin wahayi menene wahayi.
Kawai da illa iyaka kai ka iya faɗin nazariya ɗinka.
Ka misalta masa.
Ka misalta masa, in kuma zai iya karɓi misalin.
Lallai. Yanda zai gane. Na'am.
Yawwa, domin ka samu kamar awam ɗin mutane waɗanda suke mutane gama gari haka, in ka zo yi musu magana, kai musu magana wacce suke basiɗiya, wacce za su fahimce ka, kar ka zurfafa musu. To haka nan wannan mutum ya aka yi Allah ta'ala, shi ba annabi ba, Allah ta'ala ya masa wannan Ya wani ce to ai ma akwai wani annabin kafin manzon Allah, ka sa akwai ba, to ba haka bane ba.
Ya masa ilhami. Na'am.
Allah Bawan Allah ne daga cikin bayin Allah.
Bawan Allah ne.
Faƙala Abu Ɗalib, sai Abu Ɗalib yake ce mishi wa ma huwa, wato wace mece ce ita wannan ilhama din? Ƙala ya ce masa waladun, wani abin haihuwa ne ko wani yaro ne ko abin haihuwa, yuladu min dhuharika, da za a haifa a tsatsanka, wa huwa waliyullah, waliyun Allah ne. Ka gani? Waliyun Allah Zai fito daga tsatsan Abu Talib.
Wato zai fito daga tsatsan Abu Talib.
Falamma kana laila allati wulida fiha Aliyu bin Abi Talib asharaqatil aradu. A daren nan da za a haifi Imam Ali alaihi salatu wasalam, ƙasa ta ɗauka, ta yi kau.
Gaske.
Ta yi gari ya ɗauka gaba da ka sai abin nan, Haske ya bayyana.
Haske ya bayyana.
To shi wannan hasken da ya bayyana, haihuwa ai ana ta haihuwar mutane.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
In ban da manzon Allah da bayan Allah da annabawan Allah da wasiyansu, wa muka ji in za a haife su gari ya canja?
Gaskiya.
Shi canjawar garin akwai wata alama a ciki ko babu?
Akwai alaman cewa haihuwa ce ta musamman.
Haihuwa ce ta musamman.
Sosai kuwa.
Kenan wannan me yake nufi? Wannan alama ce ta farin ciki ko ta bakin ciki, shi wannan hasken da duniya ta yi?
Ta farin ciki kai.
Ta farin ciki.
Sosai.
To kai ma sai kai koyi kai wannan, ya sunanka, kai biɗa koko?
Ka aikata sunna.
Ka aikata abin da sunna.
Sosai kuwa.
An lura?
Na'am.
Ice ƙasa ta yi kau, duniya ta yi kau, ta yi haske. Fakharaja Abu Ɗalibin, sai Abu Ɗalib ya fita, wa huwa ya ƙul, yana cewa lokacin da shi Abu Ɗalib aka haifi Imam Ali sai ya fita.
Na'am.
Wa huwa ya ƙul, yana cewa ya ayuhan nasu, ya ku mutane, walida fil Ka'aba waliyullah, saboda an gaya masa waliyullah ne.
Sosai kuwa.
To an haifa a Ka'aba waliyullah.
Sosai kuwa.
An lura?
Na'am.
To lokacin da gari ya waye, falamma asbaha, lokacin da gari ya waye, da halal ka'abata, sai ya shiga Ka'aba, saboda gashi waliyullah ne aka haifa. Domin lokacin da aka haife shi, shi Abu Talib Ta rufe.
Ka'aban ta rufe. Na'am.
Abu Talib ba shi nan. Mahaifiyar Imam Ali tana ce masa wa? Haidar.
Sosai kuwa, Haidar.
Dan zo kan wannan.
Sosai kuwa.
Abu Talib da izo, an ce waliyullah aka haifa, ya shiga Ka'aba, huwa ya ƙul, yana cewa ya rabbal ghasaqid daji wal qamaril mabalijil mudi, ya rabbal ghasaqil daji wal qamaril mubalijil mudi, ya Ubangiji na duhu, wannan duhu din, da kuma ya ubangijin wannan wata din wanda ya fito ko mai haske, bayyin lana min amrikal khafi, ka bayyana mana wannan al'amarin naka boyayye.
Na'am. Na'am. Da ke ɓoye gare mu.
Ma za ta rafi isma zassabi, me ka gani a cikin wannan sunan wannan yaro din, wannan saja'i din, wannan waƙa din wacce ake ce mata bannana bannana rannana.
Wannan. Sosai kuwa. Sosai. Sosai kuwa.
Abu Talib yake cewa ya ahla baital Mustafa annabi, ya ku ahal baital Mustafa annabi, wato ya ku mutanen gidan Mustafa annabi.
Annabi.
Yawwa. Husistum bi waladin zaki, an keɓance ku da yaro wanda yake mai albarka.
Wato Allah ya musu wata baiwa na musamman.
Wannan gidan na manzo, gidan nan na manzo sallallahu alaihi wasallama, wannan gida ne tsatso din mai albarka, daban yake.
Tsatso, tsatso mai albarka. Sosai kuwa.
Kada ka yi hassada,
Gaskiya. Kawai ka bi.
ka bi kawai. In kai hassada to mutum sai zaman to babu shi, ƙarshen bai kyau ba.
Ya zama ƙarshen bai kyau ba.
Saboda haka bin ma'abota daraja sai ka yi daraja.
Sosai kuwa.
Idan Allah yau mutum baiwa ya fi ka, to ya fi ka.
Gaskiya.
Manzo sallallahu alaihi wasallama, wannan gidan na manzo shajaratun tayyiba, wannan gidan su ne Allah ya so shiriyar duniya take a hannunsu.
Shajaratun ɗayyiba kenan. Sosai kuwa.
Wannan gidan na manzon Allah, kamar yadda Imam Hussein salamu alaihi yake faɗa a gaban Walidu, yake cewa da mu Allah ya buɗe kuma da mu zai ƙare.
Sosai zai kare.
Yace kuna rayuwa muna rayuwa, za a ga wane ne suke da ƙarshe. Shine Allah ta'ala yake cewa wal aqibatu lil muttaqin.
Lil muttaqin. Sosai.
Muttaqin, Allah ta'ala masu tsoron sa, to su ne wayannan, ƙarshe nasu ne,
Sosai kuwa. Gaskiya. Gashi muna gani kuwa.
ƙarshe nasu ne.
Gashi muna gani.
Yau za ka gani, bara dan ƙarasa wannan.
Na'am.
Sai yake cewa inna smahu min shamikil ali, ali yushtaqa min Ali, sunansa daga shamikh shine maɗaukaki, al-ali siffar shamikh ne Allah maɗaukakin sarki, ko kuma shamikil ali wato mudafun ne zuwa ga Ali, wannan maɗaukakin peak shine Allah ta'ala wanda yake ƙololuwa, shine wa Aliyu sunansa kenan, inna smahu aliyun,
An ciro ta kuma daga suna. Ga Ali. Sosai kuwa. Wato wanda an ciro sunan nan daga sunan Allah wanda yake Al'ali.
wanda shine yawwa inna smahu sunansa aliyun, shine jimla din.
Sosai kuwa.
Amma shi Aliyu din ishtaqa min Ali,
Al'ali al'a'ala kenan.
al-aliyul, daga Aliyul ala aka ɗauko sunan Ali. Khawarizmi wanda yake ba malamin Shi'a ba ne, duk da shi ba malamin Shi'a ba ne, ya kawo cikin littafinsa Maqatal Husayn, manzo sallallahu alaihi wasallama da ije Isra'i, a lokacin da ije Isra'i sai Allah Maɗaukakin sarki ke cewa ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ice inni tal'atu ila ahlil ardi itla'atan, ice na yi tsinkaye, na yi duba a cikin mutanen bayan ƙasa.
Na'am. Na'am. Wa alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
In duba wato ice kamar na yi duba duba kamar mafa'ul mutlaq, na yi duba duba ko sai ike cewa fakatarutuka minha, sai na ɗauke ka na zaɓo ka daga ciki.
Ya waiwaya, na'am. Na'am. Duba duba. Na'am. Na zaɓo ka.
Ice fashaqaqtu laka isman min ismi, sai na zaɓo suna daga cikin sunaye, sunanka daga cikin sunaye na.
Sosai kuwa.
Fa ana Mahmud wa anta Muhammad, sai kai ma sunanka Mahmud ne, ko kai sunana ni ne Mahmud, kai kuma kai Muhammad.
Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mahmud Muhammad.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wata rana wannan mushtaq, a ina aka samu wannan sunan mufa'al?
Sosai kuwa, Muhammad.
Wannan kalmar sunan zama ne mai zaman kansa.
Sosai kuwa, akan wazanin mufa'al.
Akan wannan wazanin suna din. Sai ice sai na sake duba na biyu, fa khatartu minha aliyan, sai na zaɓa Ali.
Bayan zaɓin manzan Allah kuma.
Bayan zaɓin manzan Allah, zaɓi na biyu shine Ali.
Shine Imam Ali alaihi salam.
Sai ice fa khatartu lahu isman, shi ma mun na ka ɗauko mishi sunan shi, na zaɓa mishi suna, ko fa shaqaqtu lahu isman min ismi, sai na ɗauko sunan shi daga cikin sunayena.
Na zaɓa masa. Na'am.
Fa ana al'ala wa huwa al-ali.
Ali. Allah. Ali.
Har manzon Allah yake cewa, sai Allah ta'ala yake cewa faj'altuhu wasiyan, sai na sanya mishi idan wasiyinka.
Na sanya shi. Allah.
Dan haka kafin Ali, malamai suka ce babu wani mai suna Ali, babu wani mutum kafin Ali, sai dai a zamanin Ali an samu Ali.
Sosai. Na'am.
Amma idan mutum zai samu sunan ɗansa ya ce wannan yaron Ali, me yake nufi da shi? Sifa.
Sifa.
Cewar wato ya ce wannan waladun Ali, suna ne wa yaro ne wanda yake mai ɗaukaka.
Ali. Na'am.
An lura ko? To wannan shi ne. Amma sunan yaro a mutum ya haifi ɗa jariri ya sanya mishi Ali, malamai suka ce babu.
Kawai zalla.
Wannan fage ne na bahasi.
Gaskiya.
Kai ta bahasi ka gani, ka gani, ka gani ya.
Sosai kuwa.
Wannan Imam Ali salamullahi alaihi shine
Al'ali.
Al'ali. To wannan maganar idan mutum yana so iganta, ya koma Hafizul Kanji a Shafi'i a cikin littafinsa Kifayatu Ɗalib, ya fitar da shi cikin juz'i na cikin shafi, tunda littafin juz'i ɗaya ne, shafi na 260.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi ma kuma yana cewa tafarrada bihi Muslim bin Khalid al-Zanji wa huwa shaykhu Shafi'i. Shi ta yi ta hanyar da koyi.
Na'am.
Shi kuma wannan Muslim bin Khalid Zanji yake cewa wata farada bihi an Zanji Abdul Aziz bin Abdul Samad. Shi kuma wannan wa huwa ma'arufun indana, mutum ne wanda yake thiqa kuma Sananne.
Na'am. Sananne. An san shi.
An san shi, ba a tuhumarsa da ba daidai ba.
Na'am. Na'am.
Mahaifiyar Imam Ali salamullahi alaihi lokacin da ta haife shi a cikin Ka'aba, sai ta sanya mishi me?
Haidar.
Haidar.
Gaske.
Ta sanya mishi Haidar.
Gaske.
Don haka daga cikin sunan Amirul Muminin salamullahi alaihi akwai Haidar.
Haidar.
Saboda ita mahaifiyarsa ta ambace shi da Haidar. Haidar shine me? Zaki. Zaki.
Sosai kuwa.
Zakin Allah maɗaukakin sarki.
Kamar yadda ai bayani dama, shi zaki yana da sunaye da dama.
Zaki yana da sunaye da Zaki daga sunan shi akwai Usama, Asad, Laif, Gudanfar, ga Haidar.
a kalmar Larabci. Akwai Asad. Haidar. Na'am.
Wannan miyan Asma'il Asad.
Sosai kuwa.
Ha. To a lokacin da shi kansa Imam Ali alaihi salatu wasalam yana alfahari da Yana cewa ana alladhi sammatni ummi Haidara, a lokacin a yaƙin Khaibar.
Da wannan suna. Allahu akbar.
Lokacin da aka fashe, Kura ta kai kura, an fashe an bar manzon Allah, ya ɗau takwabinsa Ya ja daga, ya tunkari idan dandazon kafirai suka taso wa manzon Allah, suka taso wa manzon Allah, sai manzon Allah ya ce ya Ali, ga wasu nan.
Kura ta kai kura. Ya ja. Kora su.
Shi ko manzon Allah yana cewa ni ne annabin da ban taɓa, ni ne annabi ba ƙarya ba, kuma ni ne dan Abdul Muttalib.
Sosai kuwa.
Haka shi kuma ina rajabi, ina dan ina cewa ana allazi sammatni ummi Haidara, ni ne wanda tun da aka haifan mahaifiyata ta kalle ni sai ta sa masa Haidar.
sanya
Zakin Ba alamar tsoro.
Ba alaman tsoro ta.
Shi ne faɗin manzon Allah yake cewa ba don kariyar da Abu Talib ya bayar ba, domin Abu Talib ba dan ba Abu Talib da ya so kafiri ne bai da addinin Allah ba, Kamar yadda Wahabiya suke cewa, wanda Banu Umayya suka kirkiro ne suka dora su akai.
Kamar yadda suke rayawa.
Su ko Banu Umayya faɗa suke da manzon Allah din, sun kai shekara da shekaru suna faɗa da manzon Allah, sai suka ɗauko yanzu.
Duk da Wato in mu duba za mu ga ba abin mamaki ba ne in sun ma annabi, saboda iyayen nashi ma gaba ɗaya mu duba sun ƙoƙarin su abin su ce manzan Allah mana Iyayensa Abdullahi da Amina ma ai duka su
Ba ma sun ƙoƙari ba, sun kawo duba Muslim. Duba Muslim, hatta duba Ibn Kasir, duk zaka ga wannan abun har kafa dalili, har ba mutum baya jin komai. Yanzu akwai wani mu za ka yi kara manzon Allah, kai masa wata kara da zai ga girman ka, sai kai masa kara a gurin mahaifansa. Amma yau kai tsaye da ka ji sun fi saki wannan kalma akan iyayen manzon Allah. Amma lokaci guda zaka ga mutum ya hau kan mumbari ina cewa 'Yan Shi'a kaza suna zagin sahabbai.
Alhalin ga iyayen manzan Allah mai tsarki.
har suna cewa Sahabban da suka biyo manzon Allah kariya, Suka je.
Kariya.
To yanzu dan Abu Talib, dan Allah, dan Annabi, Da ya wuce?
Akwai kurewan kariya da ya wuce mahaifi da mahaifiya da wanda ya rene ka.
To. Yanzu Abu Talib, yanzu da ya so musulunci bai zo ba, da ya zo? Eh, yanzu da Abu Talib bai so ai musulunci ba, da kai baka yin sa. Me yasa baka tambaya me yasa?
Kariyan da ya bayar.
Saboda kariya da ya bayar. Sannan kuma lokacin da manzon Allah yana shekara 8 ya raine shi, har ya fifita shi kan 'ya'yansa, kai har ya zamanto cewar manzon Allah ya fara kira, ya ji yadda manzon Allah yake, ya ji manzon Allah yadda yake nuna bin gumaka batattu ne da shauransu, kar abu gumaka da shauransu, bin sa halaka ne, duk wanda ya bi su ga makomarsa.
Kira zuwa gaban Allah.
Ina kira zuwa gaban Allah. Abu Talib ya ji kuma bautar gunki yake ji, kuma ana wanda abu bautar.
Ya kuma karɓa.
Idan da a ce shi ba yana musulunci bane, ai da shi za a haɗa kai a gama da manzon Allah. Da tun ba musulunci. Wanda ya ce ai musuluncin Allah maɗaukakin sarki dama ya so ya zo. Allah haka ne, Allah so, amma komai na duniyan nan yana kan me? Qa'idatul illa wal ma'lul, sabab wal musabbab.
Sosai kuwa.
Ko ba haka bane ba?
Lallai kamar.
To haka sababin zuwan addinin nan da akwai Abu Talib. Sababin zuwan addinin nan akwai Abu Talib.
Sosai kuwa.
Mutum in zai yi addini yayi, in ba zai bade to Abu Talib a ciki.
Shine.
An lura.
Na'am.
Sai ke cewa Ali, Imam Ali alaihi salatu wassalam, sunansa Ali. Shi kuma Ali ma'anarsa huwa rafi'ul qadar min aliya, kamar faɗin Allah da yake cewa inna Allaha huwal aliyul kabir.
Sosai kuwa.
Allah maɗaukakin sarki ne al-aliyu al-kabir. Daga cikin wannan sunan ke ɗauko ce to ga kalifan manzon Allah, shi ma a sa masa Aliyu.
bawana.
Imam Ali salamullahi alaihi shi ne Ibn Abbas. Ibn Abbas sahabin manzon Allah ne, amma almajiri Imam Ali ne. Yake cewa duk wata falala da Allah ya sauka Alƙur'ani, to da Imam Ali salamullahi alaihi ne yayi wani abu na alkhairi sai aka kalla aka saukar, saboda shi yana abinsa ne, zuciyarsa mai tsarki ce.
Sosai kuwa.
Yake cewa manzon Allah, wata ran Imam Ali alaihi salatu wasallam yake cewa manzon Allah ya yi masa addu'a, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa. Sai ce to ya Allah, saboda haƙƙin Aliyu bin Abi Talib, ka gafarta Aliyu bin Abi Talib.
Allahu akbar. Magana ta gari.
Magana ta gare.
Wai.
Sai ke cewa to ai ni na ce kai mu abin da ce, to ai duk zuciyar banu Adam na duba, zuciyar yan Adam na wannan lokacin na duba, ba zuciyar da ne tawassuli sai zuciyar ka ne tsarkake.
Tawassuli da ita, sai zuciyarka. Ta kai kololuwa wajen tsarki.
Yana Kololuwa. Yana cewa da za a buɗe min hijabi, to da ban ƙara imani ba.
Ya kai kololuwa na imani.
Ya kai kololuwa, yana ganin wuta ne yadda take wuta.
Masdartu imana.
Yana da ilmul yaqin. Allah ta'ala yana cewa me? Da kuna da ilmul yaqin, sai ce me jawabin? La tarawunnal jahim.
Jahim.
Da kuna ganin jahim. To Imam Ali yana da wannan ilimin na yaqini, saboda haka yana ganin wuta. Allah ce sannan za ku iya ganin ta ainul yaqin, yayi ainul yaqin, Imam Ali yana ganin wuta.
Sosai kuwa. Saboda haka shi ba abin da ya ɓoye masa.
Ba abin da ya buyan mishi.
In abin da ya shafi rahama ne, in abin da ya shafi azaba ne.
To shine fa, shine Allah ta'ala yake ce isa ce a kirawo shi Aliyu. Shine wanda suka ya bauta wa Allah maɗaukakin sarki tare da shi da manzon Allah da Khadija shekara 7. Allah ta'ala kamar yadda ya zo cikin faɗin shi Ibn Abbas ɗin.
To insha Allah malam, kafin ka kawo wannan, insha Allah zai zamto mun je hutu na ɗan gajeren lokaci. Idan mu dawo kuma insha Allah sai ku ɗora mana, wanda insha Allah su ma kuma za mu iya komawa ga masu kallo. Su ma dai muna nan muna jiran saƙonni daga gare ku. Sannan kuma insha Allah idan muka dawo bayan kammalawa malam, insha Allah za mu waiwaya zuwa ga su masu kallon namu. To da wannan ne muka kawo kan gaba da za mu ƙara komawa hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda kuma insha Allah ta'ala idan muka dawo zai zamto mun ɗora muku da ga yanda aka tsaya. Sai mu ce a kasance tare da mu.
Marhaban da maulidin Ali.
Marhaban da maulidin Ali.
Ubangijin mu al'ali.
Ali.
Warwaran dukan kulli.
Ali.
Yarda na baje koli.
Ali.
Magana akan Ali.
Ali.
Domin a gane wane ne Ali.
Marhaban da maulidin Ali.